Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum mu muke kawo muku labarurrukanmu masu daɗi, masu faɗakantarwa da wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa. Mai sauraro, idan kana biye da mu cikin wannan taskar labarai da muke kawo muku, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, inda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ka same shi cikin sauƙi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a kwanakin baya an yi wani babban malami a nan gida Najeriya mai suna Mahmud Gumi, ɗa a wurin babban malamin nan marigayi na Ahlus Sunnah mai suna Sheikh Abubakar Gumi. A irin hali da ƙasar nan take ciki, inda take cike da 'yan bindiga da kuma 'yan kidnapper da suka yi yawa, inda a jihohin ƙasar nan da dama sun aikata abubuwa na rashin mutunci da rashin ɗa'a da dama, inda gwamnati ma suke tunanin sun gagare ta, ta rasa yadda za ta yi da su. A jihohin da 'yan bindigan da 'yan kidnappers suke wannan rashin mutunci, daga ciki akwai jihar Kaduna, akwai kuma jihar Katsina, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Benue, akwai jihar Taraba da kuma sauransu wanda ba mu samu daman kawo muku ba. Yanda 'yan bindigan suke abin da suka ga dama, suna kama mutane, su kama mata, su kama maza, su kama yara, su kama babba, babu dattijo, babu matashi, babu tsohuwa, babu saurayi, babu kuma budurwa, babu dai wanda ba sa kamawa. Suna kai su daji ne inda babu kowa sai Allah sai su. Sannan kuma su buƙaci kuɗin fansa a gurin 'yan uwan wa'innan mutane wa'inda suka kama. Banda irin azabar da suke wa mutanen da suka kama ɗin, na safe daban, na rana daban, ga duka ga kuma cin zarafi. Suna cin zarafin mata, suna kuma wulaƙanta mazaje. Mai sauraro, idan baka manta ba, a kwanakin baya ne aka samu wata jirgin ƙasa a hanyar Kaduna zuwa Abuja wanda 'yan bindigan suka sa mata bom ta faɗi, inda aka rasa rayuka da kuma waɗanda suka jikkata. Sun ɗiba iya jama'an da za su ɗiba masu ɗimbin yawa, sun kuma shiga da su daji domin neman kuɗin fansa. Wannan lamarin ya yi matuƙar girgiza hankalin 'yan Najeriya. Ta'addancin nasu bai tsaya daga nan ba, suna zuwa har barikin sojoji ma su yi rashin mutunci. Mai sauraro, ka buɗe kunnenka ka sha labari. Malamin da kuka sani yake shiga daji wajen 'yan bindigan, wato 'yan garkuwa da mutanen, ya kuma je ya yi zama da su, shi ne Sheikh Mahmud Gumi, ɗan Sheikh Abubakar Gumi. Dubunsa ta cika. An sami malamin da haɗin baki da 'yan bindigan ne a wata majiya mai ƙarfi da muka samu labari. Malamin ya kasance yana shiga wajen 'yan bindigan ne a yanda yake nuna wa jama'a domin ya je ya musu wa'azi, ya kuma nuna musu abubuwa da suke yi abubuwa ne mara kyau wanda ya saɓa wa addinin Musulunci. Ashe shi idan ya je gyara musu wasansu yake yi. Shi ya sa 'yan bindigan sun yarda da shi, shi kaɗai yake shiga wajensu ya je ya yi zama da su, sannan ya shiga lafiya ya kana ya kuma fito lafiya. Gwamnatin Najeriya sun ba shi daman shiga dajin ne domin zuwa gurin 'yan ta'addan, ma'ana 'yan bindiga, domin jin Matsalolinsu da abin da ke sa su yin wannan aikin. Shi kuma idan ya shiga har bidiyo yake ɗauka da hotuna da su 'yan bindigan, inda ake watsa wa duniya ake ganinsa da su, a zuwan cewa wa'azi yake musu, ashe shi da tasa manufar daban. A hali da ake ciki, gwamnati ta sa a nemo shi ne ruwa a jallo, sakamakon wani ɗan bindiga da aka kama ya tona asirin duk yadda ake ciki. A majiyar da muka samo wannan labarin a yanzu haka sun ce ana neman sa ne ruwa a jallo. Mu kuma muna ci gaba da bibiyar labarin domin samun daman kawo muku masu sauraronmu. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun samo labarin za mu ɗaura muku domin kuma ku samu rahotannin. Domin sanin abin da ƙasarmu take ciki. Idan kuna da wata tambaya kuma ku yi mana magana a comment.